Mun fahimci cewa akwai wata badakala tsakanin fom ɗin da shi ɗan takarar gwamna kuma gwamnan yanzu na Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya yi submission a 2019 da kuma 2023. Sai muka ga cewa ba abu ne wanda muke iya kallo kawai ya wuce, dole za mu aika ma INEC, za mu sa lauyoyinmu su rubuta takarda suna neman INEC ta ba su kwafi ɗin shi fom ɗin da ya submitting tsakanin 2019 da kuma 2023. So da sai mu bambance abubuwan da muke tunani a kai. Daga nan idan suka bamu wannan, zai bamu dama mu samu bancin shawarwari daga lauyoyinmu, sai mu ga wani mataki za mu ɗauka.
Kwamar ba ka ganin cewa mutane za su kawo kaman cewa a matsayin ku na ƙungiya mai zaman kanta, kaman ko an dan ba ku wani abu ne, ko an ba ku kamar wani abu cin hanci wanda za ku zo ku kare wani ɓangare?
To alhamdulillah, idan mutane za su yi mana adalci, musamman mutanen jihar Zamfara, sun san cewa fiye da shekara 12 muna yin wannan aiki kuma muna yin shi tsakani da Allah. Mun wuce level ɗin da a shekarunmu da kuma iliminmu da tunaninmu ya wuce a ce wani ya bamu aiki. Ko yaushe muna ganin cewa wannan dama ce wadda Allah ya bamu wadda muke iya taimaka ma al'ummarmu ta zaƙulo irin waɗannan abubuwa da ba a yi daidai ba ko kuma muke tsammanin ba a yi daidai ba, sai mu nemi clarification, a bamu bayani wanda zai zama gamsasshe kuma al'umma su gamsu da su ji bayanin domin su samu natsuwa ko gamsuwa da abin da yake faruwa.
Wani tabbaci gare ka na INEC ta za ta ba ku abin?
E to kusan ni tare da mutane na muka je muka kai, kuma sun san cewa.